Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, suna na Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Nan inda kuke kallo cikin garin Zaria ne, cikin asibitin Jambulo. Asibitin Prof. Lawal Zakariya Zaria. Nan ita ce asibitin, nan wajen asibitin ne, daga waje kenan kafin a shiga cikinta. Ita ce wannan. To amma tana cikin garin Zaria, tana nan tana kallon tsohon gidan burodin nan na Bidmars. Bari in kawo muku gidan burodin ku gani kamar haka, saboda yadda adireshin ɗin zai kyau. Yauwa, kun gan shi, wannan shine asalin tsohon gidan burodin nan na Bidmars da ke garin Zaria. To yanzu dai insha Allahu ba da wata wata ba za mu shiga cikin asibitin. Gashi yanzu mun shigo cikin asibitin, muna ta tafiya. Yanzu za mu je zuwa ɗakin Musbahu ne ƙanina, inda yake fama da jinya a cikin wannan asibiti ta Prof. Lawal Zakariya Zaria. To yanzu dai kun gani, ga mu a ciki, ga mu a ciki, ga mu a ciki. Yauwa, to yanzu gashi mun shigo cikin ɗakin Musbahu ƙanina, kun gan shi nan a kwance. Allahu akbar. Rayuwa kenan. Ɗan adam wallahi na tare da ƙalubale a tattare da shi. Idan kuka lura, wannan kwankwason nashi da kuke kallo yana ɗaya daga cikin abin da aka yanka a cikin ƙashin shi a nan gurin. Aka yanko shi, aka yanko shi, aka je aka haɗa a cikin waccan ƙafa tashi ta hagu. Wannan asalin mara lafiya. Sannan baccin fa mutumin nan, likitan nan ya yanko kuma ƙafar shi ta dama aka sa a cikin ƙafar shi ta hagu. Bari dai ku gani, in kawo muku hoton ƙafar ku kalle shi da kyau. Bari in nuna muku shi yanzu yanzun nan. To kun gan shi. Wannan ita ce asalin ƙafar tashi mara lafiya. Ga Musbahu ya samu sauƙi. Waccan ƙafa ta dama da kuke hange a bayan wancan ƙarfe ita ce aka yanka, ita ma aka haɗa, duk dai aka gyara mai ƙafafun shi. To gashi yanzu Musbahu ya samu sauƙi sosai sosai. Wallahi na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Allah. Zama da mutane lafiya yayi a faɗin duniyar nan. Wallahi tallahi ka zanna da kowa lafiya kuma ka ƙaunaci kowa ma dama akwai imani a tattare da kai. Saboda tsakani ga Allah, mutanen Ɗanja, manya da yara da tsaffi da iyayenmu, tsakani ga Allah sun mana alkhairi, sun man alkhairi ne Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Saboda ni gaskiya ba zan yadda in kasance butulu ba. Sunayen mutane ne kawai ba zan iya kawo muku ba, amma suna da ɗimbin yawa. Wallahi tallahi duk wanda ya je asibitin nan zai je ɗakin Alhaji Ashiru likita, Alhaji Ashiru Rabi'u na Babban Rahi, maƙocin Alhaji Hamisu, wanda shi ma ya kwanta a wannan asibitin. Shine sakamakon faɗuwar mota ya sa ma shi Allah ta'ala ya rubuta ƙaddarar rabuwa da hannun shi. To duk wanda ya je ɗakin Dr. Ashiru wallahi zai zo ɗakin mu. Duk wanda ya zo ɗakin mu zai je ɗakin Dr. Ashiru. Wallahi tallahi jama'a mun gode, mun gode. Ga alkhairi ana mana, ga kuɗi ana bamu, ga addu'a ana mana. Wallahi tallahi jama'a na ji daɗi, na gode sosai sosai. Kuma shi musamman Ashiru fa yana kwance a cikin asibitin nan, amma zai yi ɗawainiyar kanshi kuma zai taimaka mana da wani abu daga cikin haƙoƙinsa ya aiko mana da shi. Wallahi bawan Allah nan, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka ma Dr. Ashiru da alkhairi. Wallahi na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Wancan bawan Allah kuma da kuke hange, shi ma mara lafiya ne, ƙafar shi ga ta nan, ita ma za a yi mata aiki. Ba ma nan ba ma a yi mai aikin ba ne. To wallahi mutumin nan ya san magani, likitan nan, tsakani ga Allah. Ni yanzu shawarar da zan ba ku, duk mutumin da ya kasance ya samu lalura irin wannan, laluri irin wannan, to ya maza maza ya garzayo cikin asibitin Zaria, asibitin Jambulo. Ya zo cikin asibitin Jambulo, insha Allahu rabbi zai samu waraka daga Allah. Idan likita baya ba da lafiya, Allah shi ke ba da lafiya. Shi likita iyakaci ya nuna ƙwarewarsa da hikimarsa da ima'in cewa wannan al'amari da ya yi, ya yi. Ko da ko bai yi ba, in Allah ya yarda ya yi, to Allah shi zai kawo waraka. Ubangiji ya kawo mana afuwa. Jama'a na gode, mutanen Ɗanja da ƙauyen Ɗanja na gode, mutanen Ɗanja da ƙauyen Ɗanja na gode, mutanen Ɗanja da ƙauyen Ɗanja na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Mutanen Najeriya wallahi na gode muku da addu'ar da kuke aiko min da ita da gudunmawar da kuke aiko mana da shi. Na gode, na gode, na gode. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ni ne asalin Magaji Mai Niƙa Ɗanja, yayan Musbahu. Jama'a na fi gode, na gode. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Duk wanda Allah ta'ala ya ƙaddara ma lalura irin wannan, to gaskiya ina ba shi shawara kada ya je wata asibiti a faɗin Najeriya nan. Ni dai a ɓangare na, wallahi wannan mutum, wannan asibitin ba zan taɓa ƙyale ta ba. Zan dinga bibiyar shi ma dama ina da damar da zan dama. To tsakanin Allah wannan asibitin ni ba zan ƙyale shi ba. Kuma ba wani ba ne ya min hanyar shi, Alhaji Ibrahim Zubairu.
Wanda ake faɗi da ahalan wa sahalan Ɗanja. Wallahi shi ya min hanyar wannan bawan Allah likita, kuma bawan Allah nan ya min alkhairi sosai, kuma na ji daɗi, na ji daɗi. Likitan nan Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya min alkhairin da ban taɓa zato ba, sai gashi min alkhairi babba. Shi likitan nan alkhairin da ya min har abada ba zan manta da shi ba, saboda ya rage min, ya rage min, ya rage min, kuma ni na san ya rage min wallahi. Wallahi na san ya rage min, saboda ya kamata a ce ya yi min cajin da zan sha mamaki. To kuma sai Ubangiji ya sa, da yake mutum ne mai imani mai tausayi, gashi da matsayi amma ba zai gwada maka shi wani ba ne saboda tawali'u irin nasu na masana malamai. To da haka ina mishi godiya, ina ma Prof Lawal Zakariya Zaria godiya, na kuma gode. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka kariya akan dukiyarka, Allah ya baka kariya akan zuri'arka. Ya Allah ya baka kariya akan duk abin da ka tunkara, Allah kuma ya baka nasara tare da mu gaba ɗaya. Na bar ku lafiya jama'a, sunana Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na gode. Kar ku manta da asibitin nan fa, ku ziyarce ta sosai. Duk abin da ya same ka, inda kana da 'yan kuɗinka ka je, insha Allahu rabbi mutumin nan zai maka magani da izinin Allah, kuma Allah shi zai kawo maka waraka. Na bar ku lafiya, na gode.